Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce wanda in dai da sauran imani a zuciyar mutum, to wallahi sai zuciyarsa ta kaɗa. Wani bawan Allah yake cewa ya tafi aikin haji tare da mahaifinsa. To a lokacin ana tafiya aikin haji akan dabbobi, akan raƙuma, akan jaki, kuma an kasance ba a tafiya mutum ɗaiɗaiku, sai a haɗu kamar wato kamar ƙungiya guda, sannan sai a tafi saboda yanayin abubuwa da za su iya faruwa da mutum akan hanya. Wannan ya ce shi ya kasance shi ne mai lura da wannan wato tawagar, in wannan ba lafiya ya ɗaga shi, in wannan yana buƙatar ruwa ya bashi. Da ya ce da yake a lokacin matashi ne shi, mahaifinsa yana kan wani raƙumi. Ya ce bayan an yi huta a wani waje ana tafiya, da ya duba sai ga raƙumin yana tafiya amma ba mahaifinsa a kai. Hankalinsa ya tashi, ya firgita. Ya ce da ya fita da gudu sai ya manta ma ya hau doki, sai yake ganin kamar in ya koma akan doki kamar kafarsa ma ta fi dokin gudu. Ya ce ya tafi yana ta gudu, ya koma baya sai ya je ya samu mahaifinsa ya tafi zai kama ruwa, tawaga ta tashi. Ya samu mahaifinsa yana sallan nafila. Da ya jira mahaifin ya yi sallama, ya kama hannun mahaifin ya sumbata, ya sumbata, ya ce, "Baba, ka yi haƙuri, wallahi ban san baka kan dabban nan ba muka tafi. Ka yi haƙuri, yanzu abin da nake so ka hau baya na in goye ka mu tafi, suna can suna jiran mu, za mu je mu same su." Ya ce mahaifinsa ya ƙi, ya matsa, mahaifin ya hau kan bayansa. Wannan yaron ya ɗauki mahaifin suna tafiya. Sai da suka zo wani waje tsakanin wasu dutsuna guda biyu inda za su wuce, kawai sai ya ji mahaifinsa yana kuka, yana kuka, hawayen mahaifin suna zuba a kan jikinsa. Sai ya tsammanin ko wani abu ne ya samu baban shi. Ya ce, "Baba, lafiya?" Sai ya ce, "Mm." Ya ce, "Allahu akbar, bashin da yake kaina ne Allah ya biya mun." Sai ya ce, "Baba, me ya faru?" Sai ya ce shekaru 40 da suka wuce baya, lokacin za su tafi aikin hajji na farko shi da mahaifinsa, ya ce a daidai wannan gurin ya ɗauki mahaifinsa ya goye shi, saboda mahaifinsa ya gaji, ya goye shi a bayansa yake yawo da shi. Ya ce a wannan gurin shi ne kai ma yanzu gashi ka goye ni kake tafiya da ni. Ya ce na gode wa Allah da ba mummunan abu na yi wa mahaifina ba, dan da mummunan abun na yi ni ma da yanzu irinsa nake girba, amma da yake na goye shi, kai ma yanzu gashi kana goyo na. In da rashin mutunci ne masa ko wani rashin biyayya, da kai ma a daidai wannan lokacin ina fama da irin wannan. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi mai hankali, abin da muka yi wa iyayenmu bashi ne yana nan biye da mu. Allah ka kare mu, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.